Wata sabuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzun 'yan ta'addan ƙasar Nijar sun samu nasara akan sojojin ƙasar, inda suka kama su. Kamar dai yadda kuke gani, wannan faifan bidiyon sojojin ne bayan sun kama su, a ƙarshe suka sa musu sarƙa suka ɗaɗɗaure su. Kamar yadda kuke gani, hannun ɗaya ga shi nan an ɗaure shi da wani bandeji. Lalle wani mummunan hari ne da 'yan ta'addan suka kawo, wanda kuma a ƙarshe wa'innan sojawa na ƙasar Nijar suka tunkare su, inda aka yi musayar wuta, inda aka kashe 'yan ta'adda da dama, su ma aka kashe sojoji da dama. To amma dai kuma a ƙarshe 'yan ta'adda suka rinjayi wannan sojoji, wanda suka samu nasarar kama wasu shine suka kai su daji. Wannan kuma faifan bidiyon ne suka saki, inda suke nuna ma gwamnati cewar lalle wuyansu ya yi ƙarfi. Idan ba ku manta ba, tun a kwanakin baya wa'innan sojoji suke yunƙurin su tabbatar da cewar sun kakkaɓe wa'innan 'yan ta'adda, tun lokacin da aka kai hari a ƙasar Mali, lokacin da shugaban 'yan ta'adda na ƙasar Mali ya saki wani faifan bidiyo inda ya nuna cewar lalle zai kawo ma Nijar hari, kuma shugaban ƙasar Nijar General Tchiani ya kwashe ina shi ina shi ya bar wannan ƙasa tare da shi da talakawan wannan ƙasa. To amma kuma sai dai shugaban ƙasar Nijar lalle bai ce komai ba akan wannan magana da 'yan ta'adda suka yi, wanda shine a ƙarshe kuma suka kawo wannan hari. To bayan sun kawo wannan sabon hari kuma sojojin ƙasar Nijar suka tunkari wayannan 'yan ta'adda. To amma shine aka samu wannan kuskuren, bayan sun kashe wasu sojojin kuma a ƙarshe suka samu nasarar kama wasu sojoji suka kai su daji, inda yanzu suka saki wannan faifan bidiyon kamar yadda kuke gani. Ko da wani lokaci su dai irin wa'annan 'yan ta'adda har yanzu an rasa menene manufarsu. Wani lokaci su zo su kwashi jama'a su yi garkuwa da su, su ce lalle sai an ba su kuɗin fansa, a ɗauka a ba su. Wani lokaci su kawo hari hatta jami'an tsaro su kama su su kashe su. Sai dai ko da wani lokaci idan talakawa suna kallon irin wannan faifan bidiyo, da dama hankalinsu yana tashi kuma ba su jin daɗi, domin duk mutumin da aka ce yanzu lalle ya bar matansa, ya bar 'ya'yansa, ya bar 'yan uwansa, ya shiga daji domin lalle ya gumurzu da wannan 'yan ta'adda domin ya kare rayuwanka kai da na iyalanka, sannan kuma kaga an nuno faifan bidiyon sa a irin wannan mummunan hali, cewar shi kansa an fi ƙarfin shi, an kama shi, an ɗaɗɗaure shi, sai abin da aka ga dama za a yi masa. To lalle dole a matsayin ka na talaka hankalinka ya tashi, kuma dole ka tausaya masa, domin idan har wancan jami'in tsaro shi da yake da bindiga hannunsa kuma an ba shi training, sannan ya yi karatu tun daga shekara 1 har zuwa shekaru 20, duk da yadda za a yi dai ya kare ƙasa, kaga cewar kuma an yi gumurzu an fi ƙarfinsa, to kaga ina ga talaka, ina ga talaka irin ka, kaga abin sai a hankali kenan. Amma kuma abin da zai baka haushi shine duk da wannan abu da aka nuna wa'annan jami'an tsaro hannun wayannan 'yan ta'adda, sai gashi kuma an samu 'yan ƙasa wayanda suke ɓata gari a haka sun fito suna murna, suna jin daɗin kama wayannan sojoji da aka yi. Kuma abin da zai baka haushi shine irin wannan abun ko da wani lokaci lallai shi ke mai da ƙasa baya, inda zaka ga dama talakawan mu da dama za ga ko ɗan uwansu ya talaka ne yayi laifi, wanda kuma kila ma ba ma laifin yayi ba, a ana zargin sa ne, kaga jami'an tsaro sun zo kama shi, sai kaga talakawan wannan anguwa suna cewa eh lalle a tafi da shi, dama ran nan yayi kaza da abin da ya da wanda bai ba. Sai kaga ana gaya ma jami'an tsaro cewar lalle su tafi da shi, maimakon in an zo ma kama shi sai su tambaya shin menene ya za a kama shi, sai su bincika lalle in ma abin da za su iya bada haƙuri ne su bada haƙuri, in kuma ba abu ne wanda za a yi sulhu a nan ba, kaga sai su fi ofis su ji shin menene dalili. Domin kamar da Hausa suke cewa yau gare ka gobe ka dan uwa, in kaga yau wane ya samu abin arziki kai farin ciki, to kai ma watan wata rana wannan abin arzikin zai same ka. Haka kuma abin bakin ciki shi ma in kaga ya samu wani ka zo kai murna, to kai ma lalle yana nan zuwa gare ka. In dai wannan rayuwar duniya ce da kuke gani, lalle babu wanda ta bari. Don haka kamar da malaman addini ko da wani lokaci suke fitowa suke faɗa cewa lalle ka faɗi alkhairi ko ka shiru, to lalle wannan shine hakikanin magana na gaskiya. To amma mutanen mu ko da wani lokaci ana umartar su da su faɗi alheri, amma kuma sai su gangare, sai suna ganin cewa lalle su su faɗi sharri a waɗansu, suna ganin kamar cewa lalle hakan yafi, wanda kuma haka lalle ba ƙaramin kuskure ne ba. Sai dai a nan gurin muna roƙon Allah wa'annan jami'an sojoji da aka kama da kuma sauran talakawa wanda suke hannun wani 'yan ta'adda, Allah ya ba su kuɓuta cikin gaugawa.
Sai dai kuma a nan gurin kuma muna kira ga sauran jami'an tsaro, lalle wannan faifan bidiyo idan ya je gare su, to lalle su ƙoƙari wannan jami'an sojoji da aka kwashe, lalle su ƙoƙari su yi bincike domin su tabbatar da shin a wani guri suke, domin su je su samu su karɓo su a hannun wannan 'yan ta'adda. Domin dai kusa da dama su dai irin wa'annan jami'an tsaro, idan 'yan ta'adda sun kama su, kai tsaye kashe su suke. Kuma wani lokaci ma sukan nemi cewa lalle a ba su kuɗin fansa, amma ko da an ba su kuɗin fansa, lalle magana mai ƙarfi ba sakin wa'annan jami'an tsaro za su yi ba. Inda kuma wani lokaci lalle idan an kama 'yan uwansu, sai ka ji sun ce lalle to lalle suna buƙatar wannan ƴan uwansu a sake su, sannan su saki wannan sojoji. Ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, sun sha yin haka. To sai dai wani lokaci idan sun saki bidiyo suka nuna haka, to lalle jami'an sojoji suka nuna musu cewa lalle sun yarda, a ƙarshe sai a shirya kayan yaƙi a ji har dajin da suke, kuma a ƙarshe a kashe ƴan ta'addan, sannan kuma kaga an ƙwato jami'an tsaro, lalle an dawo da su. Kamar yadda Hausa suke cewa, ko da lokaci lalle babu wani gagarere sai dai barere. To wannan magana gaskiya ne, domin ƴan ta'addan nan yanzu na kowace ƙasa lalle ba su fi ƙarfin shugaban wannan ƙasa ba. To amma da ke kun san ko da wani lokaci abubuwa ana yin su ne a hankali, to shi yasa kake gani wani lokaci sai a dinga ganin cewa lalle kamar wayannan 'yan ta'adda lalle an ba su ne, wanda kuma abin lalle ba haka yake ba. Domin ko su 'yan ta'adda kaga idan za su kawo hari, lalle sai sun tsaya sun kyakkyawan shiri sannan suke kawo hari. Sannan su kansu jami'an tsaro lalle ko da za su je su tunkari irin waɗannan mutane 'yan ta'adda su karɓo wanda aka kama, to lalle su ma sai sun tsaya sun kyakkyawan shiri sannan su tunkare su, har kuma Allah ba da sa'an nasara lalle a karɓo su. Kuma ko da lokaci abin da muke kira ga talakawa shine lalle su dinga ba jami'an tsaro haɗin kai. Kuma ko da lokaci babban haɗin kan da za a ba jami'an tsaro lalle shine zai sa su kansu jami'an tsaro su cimma nasarar da suke buƙata su cimma, sannan su kansu talakawa lalle su samu zaman lafiya. Domin ko da lokaci irin wannan hare-hare da ake kawowa lalle ba ƙaramin fitina ake jawo a ƙasa ba. Domin yanzu idan ka shigo Najeriya za ga 'yan gudun hijira ga su nan kala daban-daban, sannan kuma idan ka shiga Nijar su ma haka za ga 'yan gudun hijira ga su nan. Idan ka shiga Mali, idan ka shiga Burkina Faso da sauran ƙasashe, za ga duka 'yan gudun hijira nan. Kuma ba wani abu ke koro mutane suke tafiya wannan gudun hijira ba, a'a, wa'annan 'yan ta'addan ne wanda wani lokaci kuna kwance cikin dare ne za a kawo hari, ku ji ana musayar wuta, wanda kuma a ci gaba da kashe mutane. Wani lokaci ma za ga inda kuke ma kwata-kwata za ga babu jami'an tsaro, zalla mutane ne zalla kawai talakawa. Za ka ga gaba ɗaya a wannan yankin ba jami'an tsaro. Lokacin da kuma za ku kira jami'an tsaro, kafin su zo za ka ga wani 'yan ta'adda sun yi aika aikan da za su yi, lalle sun bar wannan guri. To shi sa kake gani yanzu da dama akwai ƙauyukan da za ka ga kwata-kwata lalle in babu jami'an tsaro a wannan guri, to su fa ba za su iya zamnawa ba, saboda wannan har-hare na 'yan ta'adda da ake fama da shi. Yanzu idan ka shiga yankin jihar Katsina, ko kuma ka shiga yankin Zamfara, ko kuma ka shiga yankin Kaduna ko yankin Neja, za ka ga akwai ƙauyuku dubbunai wanda duk 'yan ta'adda lalle sun zo sun kori mutane sun bar wannan yankin. Kuma wayannan 'yan ta'adda da suke ta koran mutane suna barin wannan yankin, a ƙarshe ko da sun kori jama'a sun bar wannan yankin, su fa ba zama za su suma gurin ba, a'a, su ma sai dai su bar filin gurin. Yanzu musamman kowa san cewa wannan lokaci ne zo wanda yake na damuna, za ka ga in bindigan haka duk wasu ƙauyuku da suke kwai, za ka ga haka za a sara wajen ƙauye 10 ko ƙauye 20, a ce lalle sai sun ba da kuɗi kimanin miliyan kaza kaza, su haɗa wannan kuɗi su ba 'yan bindiga idan har suna son su zauna lafiya, sannan kuma suna son su yi noma. Haka za ka ga an haɗa wannan kuɗi, lalle an ɗauka an ba su. Sai dai kuma wani lokaci idan sojoji sun ji irin wannan labarin, lalle sukan hana talaka cewar su ba da wannan kuɗi, sannan kuma sai a cire sojoji a wannan yanki. To dole wannan 'yan bindigan sai ga sun haƙura. To amma kuma za ka ga da zaran fa an ce sojojin nan an cire su a wannan guri, a ƙarshe kuma za ka ga lalle sun ƙara dawowa da wannan buƙatar tasu. Kuma an ba a ba da wannan ba, a ƙarshe kuma dole sai su ce mutanen ƙauyen nan sai sun tashi sun bar wannan yanki, inda za ka ga wani kuma wurin za ka ga kwata-kwata ma ba san jami'an tsaro su zo wannan guri. Domin dare da aka ce yanzu jami'an tsaro sun zo wannan guri, lalle sun yaƙi 'yan ta'adda, to su kuma za ka ga 'yan ta'addan nan lalle sun zo sun ƙare akan mutanen ƙauye, inda za su ce lalle mutanen ƙauye nan su ne suka gaito su. To shi sa dama da dama kake gani wasu ƙauyukun ko da ana kai musu irin wannan har-haren ba sa iya zuwa su gaya ma jami'an tsaro, sai dai su kwashe ina su ina su su bar wannan guri. Domin idan jami'an tsaron sun zo, kaga su ba su zauna gurin nan dindindin ba, sai dai su zauna sati ɗaya ko sati 2. To shi sa kake gani da dama ko da ana kawo har-hare irin wannan, sai dai ga mutanen mu na ƙauye sun kwashe ina su ina su sun bar wannan guri. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Wato wasu daga cikin ƴan Nijar wallahi daƙiƙai ne, jakuna ne, ba su san ma me ake nufi da kimar ƙasa ba, ba su san ciwon ƙasa ba ma. Su kawai suna rayuwa ne a cikin Nijar, amma ba su san darajar ƙasar su ba. Su sun fi zaɓar ma bare wanda ba ɗan ƙasar Nijar akan ƙasar su. Wala yanzu ne wa'anda kun ga sojojin mu ne na ƙasar mu, ka dubi tutar hannunsu, sojawan mu ne wa'anda sun bar matansu, sun bar iyayensu, sun bar ƙannansu, sun bar komai nasu, amma sun koma bakin filin daga don su kare lafiyar ku, su kare iyalinku, su kare naku iyayen. Amma yau ga su diba gani, ƴan ta'addan ne suka kame su, suka ɗarma musu sarƙoƙi a kafa, suka ji da ƙafafunsu sun ɗarme su da sarƙoƙi, sun ji musu rauni, sun kakkarye sarwa. Yanzu wannan abin shine abin farin ciki a wurin ku, eh? Ni na san duk wanda zai yi farin ciki da wanda zai yi alfahari da wai su ƴan ta'addan nan da ake kashewa, wai abin alfahari ne, kuna zagin wanda suke yaban su. Na rance jahilai ne ku, ku kuma ba cikakken ƴan ƙasa ne ba. Wallahi ku munafukan ƙasa ne, in dai har zaka zaɓi bare.
Akan ɗan ƙasar ka, ƙasar da kake rayuwa, wallahi kai jahili ne. Baka ma san me ake nufi da ƙasa ba duka duka. Ko da ba zan ga laifin ku, ƙarancin ilimi ne yake damun ku. Yanzu yau sojojin ku ne, ga sunan sojojin ƙasar mu ne Niger, ga sunan su ne aka ɗarme da sarƙoƙi. Yanzu haka ya muku ko haka kuke so ku gani ana kama sojojin mu, ana kashe su, ana yi musu ɗarmin sarƙoƙi haka ko? To idan aka kashe sai ku ta ku ɗauki ƙasar. Dabbobi kawai da ba ku san menene ake nufi da ƙasa ba. Ku kawai kuna cikin ƙasa ne, ba ku san menene ma ƙasa ta kunsa ba. Wallahi Allah, bari faɗa muku, wannan rayuwar da kuke wai ba rayuwa ce. Kai, motherfuck, fuck, motherfuckers up.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ƴan uwana maza da mata kasan Gingimi, da fatan kowa ta cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku Muhammadu Mustafa. Ina da tsokaci kaɗan game da bidiyon da yake yawo, wanda yake so ya ja hankalin matasa, musamman ma na Tubawa, akan su zo su ba su goyon baya game da harkar ta'addanci, wanda suke tunanin yau da gobe za su zo su raba iyaka, su ɗauki nasu iyaka ya zama nasu na musamman, wanda za su raba tsakanin N'Gourti da Gingimi, su mai da shi kamar yankin Azawad. Na farko kenan. Na biyu, suna kira ga matasan Gingimi su daina harkar maganar région da aka ba ma Gingimi kuma aka amshi, kar ma su ba mu kansu wahala. Da hakan ga su zo su ba su goyon baya, duk wani hakkin da aka toye musu nasu za su zo su ƙwace musu shi ta hanyar ƙarfi da yaji. To akan wannan ne nake so in ba ma matasan mu, ƴan uwanmu kuma shawara game da irin wannan abun in ya taso. Na farko, sai ka yi aiki da hankalinka, tunda Allah ya kama mutum ba dabba ba. A duk lokacin da irin wannan abin ya taso, menene ya saura akan kakakin ka ɗauki mataki? Shine ka koma gefe kai nazari. Wai menene yasa can ba ba mu shawara irin wannan ba, can ba a kirkiro irin wannan ƙungiyar ba sai yanzu? Voilà, na ɗaya kenan. Na biyu, ita wannan ƙungiyar da wannan ta'addancin da aka kirkiro, wanda ake neman goyon bayan 'yan matasan Gingimi su zo su ba da haɗin kai. Ita irin wannan conflict muna cikin ta a yanzu ko ba mu cikin ta a yanzu? In muna cikin ta a yanzu, ta haifi da mai ido ko ba ta haifi da mai ido ba? Ka gani, shi ma wannan tunanin ya kamata mu ma kanmu shi mu matasa, saboda tun 2015 zuwa yanzu muna cikin wani harka na ta conflict na harkan Boko Haram a yankin nan. Wannan abun in ya haifi da mai ido, in kuma ba ya haifi da mai ido ba, in alheri ya haifar, in shiri ya haifar, wannan shi ma yana da nasaba mu ma kanmu irin wannan tambayan kenan. To voilà, yanzu sai mu kuma akan tambaya na fara, wanda shi matashi ya kamata ya ma kanshi akan irin wannan abun in ya fito: me yasa ne can ba a kirkiro wannan ƙungiyar sai yanzu? To ni da irin tunanina, in ku lura, shekaran jiya ƙungiyar CNPC ta petrol na Chinois sun yarda da duk wa'ansu yarjejeniyoyin sojawa suka dora su akai, cewa a daina wa'ancan duk wa'ansu hanyar yarjejeniya na cuta da handama da zalunci da cin hanci da rashawa da kashe kasa da mai da arzikin wani na wani da mai da arzikin kasa na wani. Wani yarjejeniya duka gwamnatin CNSP ta ce a rushe shi, za a dawo da sabuwar gwamnati wanda za ta tafi akan sharuɗa na falfalo da arziki na kasa, sannan kuma da tafiya da aiki a cikin gaskiya, da cire duk wani rashawa da cuwa-cuwa da ha'inci a cikin tafiyar, sannan kuma haƙƙi na dukiya na ƙasa ya zamanto na 'yan ƙasa. Wa'annan yarjejeniyoyin ai sai da shi suka amince da su ne, sa'an nan 'yan ta'addan nan suka ce to suna neman goyon bayan matasa a zo a raba N'Gourti ta zamanto kamar yankin Azawad. Ni dai a tunanin shi ne, saboda dan menene can ba ai ba irin wannan tunanin? To kaga in kai irin wannan tunanin, sai ka je kun ga tunanin ka yana da nasaba da cewa wannan abin to utar yana da hannu tare da nasaru farare dai, wa'anda muke ta tunanin su ne suke kama irin wa'annan shibobi a cikin ƙasa. Saboda yanzu ƙasa ta canza daga direction kin da su suke tunani, ta dawo kan hanya na ci gaba. Shinuwa sun yarda da duk wani yarjejeniya na wannan gwamnati ta mu mai albarka. Yanzu aiki ne za a yi wanda zai tallafa ma talakawa, zai tallafa ma gwamnati, zai tallafa ma ƙasa, zai tallafa ma harkar wannan kimiyya da fasahar yankin mu, cewa komai zai farfaɗo kuma komai zai yadda ya kamata. To kuma nasaru suna kwantar irin wannan tafiya kenan. Yanzu duk abin da za a yi su kawo wani shubha a cikin tafiyan, to nasu ne su je su kirkiro irin wannan ta'addanci. Yana daga cikin abin da kuma yake da nasaba da ta'addanci na cin nasara shine sai in an yi amfani da matasa ake cin nasara. Da hakan ga ina kira ga matasan mu, conflit wannan in yana da alheri, muna cikin shi tun 2015 zuwa yanzu. Mun ga gidajen da mutane sun yi hijira sun bar shi tun gidajen sama da 100, shekara 100 da wani abu, kuma sama shekara ɗaruruwa, garurukan da suka zauna yau ban da iska da dabbobin daji ba abin da yake gudu a cikin shi. Mutanen nan ba wai suna so ba ne, zaɓin su ne ba su bar garin, a'a, ta kama su ne ƙarfi da yaji. Ababe ne waɗanda ƴan uwa, ƴan uwansu, ɗiyansu, jikokinsu suka haifar musu, shine suka yi assumer conséquences cikin su yau rana tsaka suka girbi sakamakon su a hannunsu. Dan hakan ga sakamakon da za mu girba a hannun matasa, ina cira mana mu yi hankali. Arewan nan ba mu da inda yake arewa. Na farko, Allah ya zaɓe mu da ya zo ya aje mu akan inda arziki man fetur yake. Allah ya zaɓe mu inda muka zo muka zamna akan inda dabbobin mu suke bukatan irin cawon da suke so, kuma gashi nan sun samu. Kuma mun zo mun zamna akan irin wanda mu ya rayuwar mu take buƙata mu zo mu zamna akan shi. To ina ne kuma nan gaba za a je a sa mana wani shubuhan da za mu zo mu tada hankalin da ƴan uwanmu da uwayenmu da jikokinmu za su zo su yi hijira su je su zamna a ina? Kai mai shekara daga shekara 35, shekara 25, shekara 18, kai da kake ake tunanin nan gaba kai ne a ka zaka gyara shi ta yadda zaka zo ka gina yankinka. Wannan amfanin man fetur da amfanin yanki duka ya zamanto ana amfanin shi, ka gina ma gaban ka rayuwa, ko a yanzu ne zaka zo ka tarwatsa ma kanka al'amari. Da hakan ga matasa, wannan ba komai ba ne shawarar da ni nake baku. Wallahi duk wannan conflict, wannan abin ya fito, ku sai ku karatun kansu. Halin da kuke ganin ƙasa ta shiga cikin shi, hali ne na ƙasa in ta ce tana bukatan kwato incin kanta da ƙarfi da yaji, da kuma abin da ya shafi arziki na cikin ƙasa ya zamanto na ƙasa, to duk ƙasa sai ta shiga cikin irin wannan kuncin. Kenan ba wani tunda har aka samu shekara ko in Allah ya yarda nan gaba muna tunanin to shekarun mu na jarabawa da sun zo ƙarshe. Hankurin da za mu yi shine in Allah ya yarda nan gaba kowa zai samu abin da yake so a cikin sauƙi. Matasa, in kuna da wani bayani da kuke so kuma gwamnati, Ba sai an je an ɗauki makami ba, an yi bidiyo, ko kuma an shiga wata ƙungiya ba ne ake ma gwamnati bayani. A tsaye kana aika ma gwamnati bayani, ko lambar da kake da, ko baka lambar da kake da shi a cikin gwamnatin, kai tsaye kana iya kai ma wani bayani, shi ma ya tura bayani saƙon ka ga inda ya kamata. Dan hakan ga ta wannan hanyar ma ana kai sako. To matasan mu na Gingimi da Shado da duk da Libya, a duk inda matashi yake, ba wai Bature kaɗai ba, Bare bari ne, ba Larabawa ne, Hausawa ne, duk inda matasan mu suke muna jan hankalin su. Gida ita ce gida, gidan wani baya zama naka. Mu yi tunanin da kar mu yi ƙoƙarin mu zo mu yi hijiran da za mu je mu zamna baki a ƙasashen mutane. Zama bako in yana haifar maka da mai ido, in yana ƙara maka daraja da kima, mun yi bakin mun gani, muna da bakin, muna da bakin mun gani. Dan hakan ga ba mu fatan mu je mu zama bakin wajen su, kamar abin da in ka gani da idon ka bai kamata ba a ce baka wahala. Mu wannan ba wai ji da kunne ba ne, mun gani da ido ne, mun gani harkan tashin hankalin a yankin Difa nan Gingimi, muna cikin shi tun su farko abin har zuwa yanzu. Allah ya mu lokaci albarka. Muna fatan kuma wannan da muke fatan fitar da muke cikin shi da kanshi, muna fatan Allah ya fida mu cikin shi. Ba wai fatan muke mu kirkiro mu kanmu wani sabon fitina ba, wanda muke cikin shi ne muke fatan mu fita a cikin shi. Nagode muku, ni ne naku.
Jama'a, kun ji cikakken bayanin abin da ya faru daga ɗan kishin ƙasa, wanda kuma lallai wa'innan mutane abin da ya fi kamata shine a yi musu addu'a Allah ya kuɓutar da su, ba wai a fito a nuna cewar an ji daɗin kama su da aka yi ba. Kai ka kaddara ko da ce cikin jami'an tsaron nan kana da wani abokin gaba daga cikin su, kuma kaga cewar yau Allah ya jarrabe shi, 'yan ta'addan nan sun kama shi, to lalle bai kamata a ce ka fito ka yi murna ba, sai ka bari in ya fito ka yi murnan daga baya, amma dai ba yanzu yana hannun wa'innan azzalumai ba, wanda ko da wani lokaci babu wanda ya fi ƙarfin cewar wa'innan azzalumai su kama shi su zalunce shi, tunda su aikin su ne wannan zalunci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.